بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Shehanai da ainihin malamai da sharifai al'ummar Nabi baki ɗaya, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wayya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, 'yan uwa, yau gani ɗauke da wato nafila da ake yi a goman ƙarshe na watan Ramadana. Lalle nafila ne muhimmi a kuma mujarrabi, wanda shekaru wajen nawa na babbayar ana yi sosai, yana yi ƙwarai kuwa. A kuma wannan nafilan ana yin sa ne a cikin kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana, a kuma a cikin wato kwana 7 na ƙarshen ɗin. A ga yanda nafilan yake: bayan gabatar da miftahul amali aka wato a afuwa, bayan wato an yi alwala, an wato tsaftace wajen da za a yi aiki, za a zo a yi nafila raka'a 14 ne, sallama bakwai. A raka'a na farko bayan Fatiha, inna anzalnahu fi lailatul qadri zuwa ƙarshe, ƙafa 13. Sannan raka'a na biyu shi ma bayan Fatiha, inna anzalnahu ƙafa 13, sai a yi sallama, sai a tashi raka'a na uku. A raka'a na uku bayan Fatiha za a karanta inna anzalnahu ƙafa 11. Haka raka'a na huɗu ma bayan Fatiha, inna anzalnahu ƙafa 11, a yi zaman tahiya a sallame. Sai kuma a ƙara tashi raka'a na wato biyar, bayan Fatiha za a karanta inna anzalnahu ƙafa 9. Sannan a karanta raka'a na wato shida ma bayan Fatiha, inna anzalnahu ƙafa 9, sai a sallame. Sai kuma a tashi raka'a na bakwai bayan Fatiha, inna anzalnahu ƙafa 7, a na takwas bayan Fatiha, inna anzalnahu ƙafa 7, sai a sallame. Sai kuma a sake tashi raka'a na wato tara bayan Fatiha, inna anzalnahu ƙafa 5. Raka'a na 10 bayan Fatiha, inna anzalnahu ƙafa 5, sai a sallame. A bayan an yi sallama an tashi, sai raka'a na 11 bayan Fatiha, inna anzalnahu ƙafa 3. A raka'a na 12 bayan Fatiha, inna anzalnahu ƙafa 3, sai a yi sallama. Sai a sake tashi raka'a na wato 13 bayan Fatiha, inna anzalnahu ƙafa 1. Raka'a na 14 bayan Fatiha, inna anzalnahu ƙafa 1, afuwa, na 13 ƙafa 1 bayan Fatiha, sannan na wato 14 ma bayan Fatiha, inna anzalnahu ƙafa 1, sai a sallame. An sallame, sai a karanta inna anzalnahu ƙafa 13. A daga nan bayan an kammala wato karanta ƙafa 13, sai a roƙi abin da ake nema na daga buɗi da alkhairai da dafa'i da jalabin shekara, biiznillahi ta'ala. Sannan a washe gari ma haka za a yi har tsawon kwanaki 7. Za a fara kenan daga 22 ga wata ko 23. In azumin kwana wato a watan kwana 29 zai yi, sai a fara ran 2, ran 22 ga wata. In kuma kwana 30 watan zai yi, sai a fara ran 23 ga wata. Tsawon dai kwanaki 7 ake wannan nafilan, kullum da daddare. Sannan bayan ka kammala kowane nafila, ana karanta inna anzalnahu fi lailatul qadri a ƙafa ɗaya. Amma in an zo a lailatul qadri khairun min alfi shahr, ana maimaita shi ƙafa 13.
Lailatul Qadri khairun min alfi shahr ana maimaita shi sau 13. Bayan an karanta ƙafa 13n can kenan, to sai shi ne za a sake karanta ɗaya kuma daban a cikinta. An zo ayan wato Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, sai a maimaita shi sau 13, haka ake yi. To lalle shi ma sirri ne gaskiya babba na wato wannan sura mai albarka na Lailatul Qadri. A duk wanda Allah ya bawa dama ya aiwatar da shi, zai ga abin da zai gani na daga alkhairai da jalabi da dafa'i